Wai in ba rainin hankali na gwamnatin Najeriya ba, wai gwamnatin Najeriya ne wai da gwamnatin ƙasar Yahudu Isra'ila wai za a yi haɗin gwiwa a je a yaƙi 'yan ta'adda? Kai ka ji rainin hankali. Kai ka ji rainin hankali. Ni da na san hakan za ta faru ai. Ai tun da naga cewa alaƙa yanzu ta riga ta fara ƙarfi tsakanin al'umma arewa, gaskiya ta fara fitowa, kowa ya fara gane cewa musulmi ɗan uwan musulmi ne, kowa ya gane cewa wannan bambance-bambancen an fara jefar da shi, wayanda suka zo da shi ma wanda aka ba kwangilar suka zo suka farraka mutane, yanzu an yi ta a kansu, yaƙar su ake yi. Kai uwa uba, tun da naga cewa yanda ake zuwa Saudiya ziyara, a je kabarin manzon Allah a zo ziyara, naga yau al'ummar Najeriya arewa ce ake tafiya ziyara ƙasar Iran, aje a ziyarci Imamu Hussein, aje a ziyarci kabarin Sayyidina Ali, gashi dai aje a yi ziyara sosai da inda sahabbai suka fafata, da yanda aka yi binni da kuma tono abin da aka rufe mana. Wallahi tun daga naga wannan na tabbatar da cewa to akwai masifar da za su fito mana da ita arewa. To shi yasa yanzu sun yi amfani da 'yan kwangila, sun yi amfani da gwamnatin Najeriya, sun yi amfani duk wani abin da suke so su yi amfani da shi a arewa, sun yi a baya sun samu nasara. To wannan karan fa sun ga abin ya fi ƙarfi, saboda abin ya fi ƙarfin su, saboda me? Saboda al'umma sun riga sun gane an danne su ne a baya. Yanzu kuma kai ya riga ya waye, kowa ya gano cewa mu cuta ne, ko kuma in ce mayaudara ne, ko kuma in ce sun raba, sun farraka mu ne domin su cimma burinsu. Yau ƙasar Yahudu ce wai ta ɗauki za ta haɗa kai da ƙasar Najeriya wajen yaƙar 'yan ta'adda, bayan 'yan ta'adda da duk makamin da yake hannunsu na ƙasar Isra'ila ne. Duk bindigan da ka gani a wajensu na ƙasar Isra'ila ne, in takalmi ne, in kaki ne, in jirgi mara matuƙa ne, wanda gwamnatin Najeriya fa ita da kanta ta ce ta kama jirgin ƙasar Yahudu da ƙasar Ukraine a hannun 'yan Boko Haram suna sarrafa shi, haka a hannun 'yan bindiga fa. Wai yau wai wannan ƙasar ce wai aka zo kuma aka haɗa kai da ita wai za a zo yaƙi 'yan ta'adda. Ku ce za ku yaƙi al'umma 'yan Shi'a da 'yan ɗariƙa da 'yan Ƙadiriya, wayanda kuke ganin cewa sun haɗa kansu wajen gina arewa, wajen korarku, saboda duk Afirka babu Isra'ilar Afirka irin Najeriya. Duk Afirka, idan kowace Afirka za ta bijire, to banda Najeriya, saboda shugabannin nasu ne, malaman nasu ne. Arewan sun riga sun kama ta kamar yadda suka kama sauran ƙasashen Larabawa. Yau kuma a hankali a hankali al'umma sun fara ganewa, an fara gano komai. Wai yau wai su ne za su zo su ce za su yaƙi 'yan bindiga? Za ku yaƙi al'ummar Shi'a da 'yan ɗariƙa da 'yan Ƙadiriya da kuma al'ummar arewa, saboda kwangilolin da kuka sa abin ya kasa. Ƙirƙiran 'yan bindiga an gano naku ne, munafukan malaman an gano tare kuke da su, duka ba za su iya ba, shine za ku fito da kanku ku ce za ku yaƙa. To jama'a, mu tashi da addu'a, mu tashi da addu'a. Kwanan nan za ku ji wani makircin da za su fito mana da shi, ko akan ƴan uwanmu ƴan Shi'a, ko kuma akan ƴan Ƙadiriya da ƴan Tijjaniya masu ƙoƙarin haɗa kai a ceto arewa, saboda sun tabbatar da cewa idan tafiya ta yi tafiya fa, to kashin su ya riga ya ƙare. Kashin ce mana za ku yi za ku yaƙi 'yan ta'adda ba, ce mana za ku yi za ku ƙara 'yan ta'adda ƙarfi domin su samu nasarar shigowa cikin garuruwan da da ba su ma shigo ba. Shi ne kawai za ku gaya mana. Idan 'yan ta'addan suka shigo, sai kuma ku ƙara fakewa da cewa za ku yaƙi 'yan ta'addan na cikin gari, sai ku fito ku ƙara ku fara kashe kowa da kowa, saboda kun tabbatar da cewa asirinku ne yake dab da niyyar tonuwa. Kuma idan asirinku ya tonu, ko kuna so ko ba kwa so, mulkin da kuke gadara da su, wallahi sai kun fice a arewa, kuma sai kun fice a Afirka ma gabaki ɗaya, sai kun fice a Najeriya, wallahi sai kun fice a arewa. Sun tabbatar da cewa wannan wani babban ƙalubale ne wanda a shekaran baya ba mu isa mu ga haka a idonmu ba, ba mu isa ba kai tsaye mu gani, ba isa ba. Wace ce ƙasar Iran? Ƙasar Iran da ake mata kallon gwara ƙasar Yahudu sau dubu a kanta, da kai mu'amala da su gwara kai mu'amala da arna. Yau su ne ta kai ta kawo cewa al'ummar arewa, al'ummar da aka daɗe ana toshe musu kwakwalwarsu, yau su ne suke iba da 'yan Shi'an da 'yan ɗariƙan ake zuwa ziyara. Ku ce tunanin cewa wai ƙasar Yahudu za ta bar arewa? Ku yi tunanin cewa haka? Ai wallahi in muna bacci ma mu farka, wallahi mu farka. Mu mun san da cewa dole sai sun yi amfani da ƙarfinsu na gwamnati, sai sun yi amfani da ƙarfinsu na 'yan kwangilan na yaransu da suka turo mana cikin arewa, sai sun yi amfani da 'yan ta'addan da suka zo suka tirsasa mana a cikin arewa, wanda daman don wannan marhala aka ajiye su. To yanzu ne za su fito su yi aikinsu. Kuma wallahi azin yanzu haske ya riga ya bayyana, lokacin su ya riga ya ƙare. Ko da sun fito, to ƙarshen su ne ya riga ya zo, da su da malaman da suka turo, da 'yan ta'addan da suka ƙirƙiro 'yan Boko Haram, da 'yan ta'addan da suka ƙirƙiro 'yan bindiga, da gwamnatin da take hannunsu suke juya ta. To yanzu fa sun tabbatar da cewa fa yanzu ne za a yi aiki, da ba a yi aiki ba.
Saboda mi? Arewan tana neman wanke, tana neman ƙwace musu. Kuma idan Arewa ta ƙwace musu, to fa a Afirka babu inda za su je su yi abin da suke so in ba Najeriya ba, saboda ita ce Isra'ilar Afirka, ita ce. Kuma lokaci ya riga yayi, lokaci ya riga yayi, lokacin barin su ya riga yayi. Ta'addancin da suka yi da munafurcin da suka yi ya riga ya ƙare. To fa yanzu dole fa za a juyo kanmu. Don wannan karan ba za mu ce wai 'yan Shi'a kaɗai za a kashe kamar wancan karan ba, a ga baki ɗaya da 'yan ɗariƙan kai, har ma 'yan izalan kai, har ma 'yan ƙadiriyan, duk wanda ka san Arewa, to fa kan mai uwa da wabi ne. Wannan ba wai magana ce nake muku wai wata magana sace ba, a abin da zai faru ne kawai. In ba rainin hankali ba, komai su suke ba 'yan ta'addan nan. Su da kansu gwamnatin Najeriya suka ce fa gashi an kama kaza na kaza na kaza na ƙasa kaza ne. Yau kuma a ce an juyo wannan ƙasar za a yi amfani da ita. Ai ba wai su za a kashe ba, ƙarfi za a ƙara musu. Wayanda kuma ake tunanin cewa nan gaba kaɗan haske zai bayyana, gaskiyar ta zo ta fito, a kori ƙaryan, Najeriya ta tsaya a Najeriya ta, Arewa ta tsaya a arewan ta, kowa tsaya 'yancin shi, ya ci arzikin ƙasarsa. To da ayi wannan abun, to gwara kowa ma ya mutu. Kuma wallahi sai wannan lokacin ya zo, ko kuna so ko.